Rahmanir Rahim. Dakta, dan Allah faɗa min, akwai matsala ne? Ya tambaye ta hankalinsa a tashe. Jininta ya hau, kuma hakan babban hatsari ne ga ita da abin da yake cikinta. Ta ce min da jiya ta yi fama da ciwon kai kuma bata samu barci sosai ba. Idan za ku tafi, zan ba ta wasu magunguna ta sha, sai ta kwanta ta yi barci isasshe. Zuwa dare zan sake gwada jinin nata. Ta umarci Aishan ta kwanta a wani madaidaicin gado don ta yi mata awo. Komai lafiya lau, don har scanning ta yi mata, ta rubuta magunguna ta ba Abdul ya je ya karɓa a gurin karɓar magani. Yana riƙe da hannunta suka fita daga ofis ɗin. Baby, ɗan jira ni a nan in karɓo maganin. Bata tanka ba, sai kawai ta nemi kujera ta zauna a reception ɗin. Yana shigewa ciki ta tashi ta yi tafiyar ta zuwa gida, daman da motar ta je asibitin. Ko kafin ya isa gida har ta yi wanka, tana sanye da doguwar riga mai kama da shimi ta shan iska. Ya saukar mata har gwiwa. Tana zaune da kofin tea a hannunta tana kurɓa, ga kuma Hisnul Muslim a ɗayan hannun tana dubawa. Sanin girma da darajar da yake tattare da amsa sallama ya sa ta amsa shi, ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da abin da take yi. Baby, shine kika taho kika bar ni da fargabar inda kika shiga? Ya faɗi haka yana ƙoƙarin zama a gefenta. Shiru ta yi mishi kamar ba da ita yake magana ba. Matata, ba da hankalinki mu yi magana please. Ni kan ban da lokaci, ta amsa kai tsaye tana ƙoƙarin miƙewa da kofin a hannunta. Riko hannun ya yi ya sake zaunar da ita a inda ta tashi. Aisha, ki yi haƙuri, ban san me ya shiga kaina ba a jiyan nan har na farfaɗa miki. Abdul, dan girman Allah ka ƙyale ni, wallahi ko kaɗan ba na son in ji muryarka a kusa da ni. Idan kuma za ka sake tunatar da ni ni tsohuwar 'yar ta'adda ce, bismillah. Cikin fushi ta yi maganar, daga ƙarshe kuma muryar ta yi fara rawa alamun za ta iya yin kuka a kowane lokaci. Don haka ta rintsa idanuwanta tana ƙoƙarin tausar zuciyarta, ko kaɗan baya so hawayensa zubo a gaban shi. Shiru yayi yana sake jin babu daɗi a ransa. Wai shin Aisha ba ta son jin muryarsa a kusa da ita? Kamar ba zai tanka ba sai kuma ya ce, ni dai ina sake baki haƙuri don Allah. Wallahi ban yi niyyar in faɗa miki wata magana makamanciyar wannan ba. Lokacin da kika tare ni da wannan maganar ina cikin mungun ɓacin ran da na kwaso a ofis ne, sai kuma shedan ya yi amfani da fushin da nake ciki ya sarrafa linzamin zuciyata. Hannuwanta duk biyun ta sa ta toshe kunnuwanta da su, alamun da gaske ba ta son sauraron shi. Kawai sai da ya gama da ita ne zai zo yana wani bata haƙuri. A sanye ya aje mata ledar maganin a cinyoyinta, ya kama hanyar ficewa daga ɗakin. Harara ta raka shi da shi, sannan ta ɗaga murya yayin da ta san zai jiyo ta, ta ce, idan ka ga dama ka je ka ba matar so labarin ni tsohuwar 'yar ta'adda ce. Mata ta min maganar banza, ta ga yadda zan zubar mata da haƙoran gaba wallahi. Ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin kiyashi su ja ta. Inda ta ga ya dawo ɗakin da mungun fasata a fuskar sai sa ta shiru ta rintsa idanuwanta gam. Ta gama tsammanin maranta zai yi tunda ta gama haƙiƙan cewa zuciyarta ya daina ƙaunarta. Saɓanin abin da ta yi tunani, cik ya ɗauke ta ita da cikin nata kamar wata bebi ya nufi cikin ɗakin da ita. Ciccille ƙafafuwa take yi tana masifar ya sauke ta, bai dire ta ba sai da ya kai ta tsakiyar kan gadon. Balla maɓallan rigarsa ya fara yi yana kusantar ta, lura da abin da yake shirin yi ya sa ta fashe da kuka mai ƙarfi tana yunƙurin sauka daga kan gadon. Janyo ta a jikinsa ya yi masa masauki a kan gadon. Har lokacin kuka take yi, don haka ya haɗa bakinsa guri ɗaya yana mata wani zazzafan kiss. Tun tana mutsu-mutsu da ƙoƙarin ƙwace bakinta har ta yi lakwas a ƙirjinsa. Daman ya riga da ya san lagwanta. Sai da ta natsu sai hawaye take fitarwa kawai. Bata san me yasa ba, maganar ya yi bacewa daga kwakwalwarta. A hankali yake shafa bayanta alamun rarrashi, yana faɗa mata kalaman kwantar da hankali da bata haƙuri. Cikin tattausan lafizza akan laifin da ya yi mata. Tsawon lokaci suna a haka tun tana hawaye har ta yi shiru. Daga baya ma wani daddaɗin barci ne ya fara kwasar ta a jikinsa. Tun tana ƙoƙarin hana shi ɗaukar ta har barcin ya ci nasarar sace ta gaba ɗaya. Bai ɗaga ta ba sai da ya tabbatar barcin ta yayi nisa, sannan ya gyara mata kwanciyar ta ya daidaita sanyin esin ya fice daga ɗakin. Bai bi ta kan Yasmin ba dan sosai ya ji haushin abin da ta yi mishi da safe, don haka ya koma ɓangaren su Kamal don su yi magana kamar yadda ya ce. Nura, wai ina Moses ya shiga ne? Kwana biyu san bana samun shi a waya. Kayayyakin guri na duk sun ƙare. Ko akwai wani abu a gurin ka ne? Ta tambaye shi lokacin da ya miƙe titi sosai da motar don zuwa kai ta makaranta. Murmushi yayi ya cije gefen bakinsa ya saci kallonta ta madubi. Tunda suka fito daga gidan ya lura kamar ran ta ɓace yake, shi yasa ya rasa hanyar da zai mata ta yan guzurin da ya taho da shi musamman domin ta. Hannunsa ya laluba a aljihun wandonsa ya ɗauko kwalbar ya miƙa mata. Kin san ba a rasa nono a raga. Moses tafiya yayi.
Dan ni ma na kwana 2 rabona da shi. Ki maneji da wannan, zuwa anjima sai ki ba da kuɗi a karɓo miki wani. Da murmushin ta ta yi masa godiya tana riƙe da kwalbar a hannunta da ijiyewa za ta yi a cikin jakarta, sai ta fito daga lecture ta sha a hostel ɗakin ƙawayenta. Sai kuma ta tuna ko ta je makaranta yanzu sai nan da awa 2 take da lectures. Gidan ne kawai ya yi mata zafi, shi yasa ta gillawa mahaifiyarta ƙaryar tana da darasi da safe ta shirya ta fice. Duk da an dawo mata da wayar ta kwanaki 3 da suka wuce, san ba ta cikin walwala. Still dai ko ta kira wayar Usha lambar sa ba ta shiga. Dama tana gwada kiransa a lokuta mabambanta da lambobin ƙawayenta. Kwanaki can da tsumin soyayyarsa ta taso masa, wayar mahaifiyarta ta ɗauka ta kira shi amma ta ji a kashe. Mami kuma tana matuƙar saka mata ido a gidan, shi yasa ba ta samun damar kurɓewa a ɗakinta kamar yadda ta saba a da. Dole sai ta shiga makaranta ta yi abin da take so a ɗakin ƙawayenta. Buɗe kwalbar ta yi ta fara kurɓa sannu sannu tana danne danne a wayarta kafin ta ankara ta shanye gaba ɗaya. Duk abin da take yi Nura yana kallon ta ta madubi yana dariya a fili, ya san ta riga ta zama nama. Dariyar me kake yi? Ta tambaye shi da kyar tana ta zabga hamma akai akai. Ko kafin ya amsa mata ta bingire akan kujerar bayan motar tana bacci. Daga nan kai tsaye ɗakin abokan Lado ya wuce da ita, zuciyarsa a cike da farin ciki sai waƙe-waƙe yake yi. Shege Nura baka da kyau, ya faɗi hakan yana masa jinjina da babbar yatsarsa lokacin da ya gan shi ya shiga ciki saboda Fatima a kafaɗarsa kamar matacciya. Akan yagulalliyar katifar da ta gama suɗewa ya kwantar da ita, suka kwashe da dariya gaba ɗayansu sannan suka tafa hannu zuciyarsu falfarin ciki. An faɗa maka ni na wasa ne, in ji gwari ya ba da magani an ci an mutu. Ya yi karin maganar yana ƙara jinjina wa kansa. Nan da nan ya fara ƙoƙarin zame wandonsa, daman abin da ya sa ya mata haɗe-haɗen magungunan da suka fi ƙarfin hankalinta kenan. Tun a wancan lokacin da ta yi mishi alƙawarin kanta sai da ya gama saka rai a shi yaudararsa ta yi, sai sa ya daina karɓar komai na hannunta, kuma ya sha alwashin duk daren daɗewa sai ya ɗanɗana ta. Tsawon lokaci yana abu ɗaya kamar ya samu matarsa ta sanna. Ya sha tsananin mamaki da ya ji tabbas shine na farko da ya fara keta alfarmarta. Hakan ya sa jikinsa ya ɗan sanyi, amma da yake shaiɗan yana kansa yana kaɗa masa ganga, bai fasa aiwatar da mungun ƙudurinsa ba. Da yake ba a cikin hayyacinta take ba, shi yasa bata bashi wata matsala ba. Tsawon awa 4 suna bidirinsa akan tashi da Lado, har a lokacin bata dawo hayyacinta ba, don kayan da ya haɗa ta sha ba ƙaramin ƙarfi suke da shi ba. Idan mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ne ma sai ya kwana 2 bai dawo hayyacinsa ba. A haka ya ɗauke ta a motar ta har zuwa cikin layin, sai ya aje motar nesa da gidansu. Kallo ɗaya za a yi mata a gane abin da aka yi mata kuma a fahimci ba a hayyacinta take ba. Lokaci yayi da ya kamata a tona asirin su Sanata Sumaila a idanun duniya. Sannan lokaci yayi da ya kamata ɗan majalisa Tanko ya girbi lagwadar irin ɓarnar da ya daɗe yana shukawa a doron ƙasa. Shi kuwa ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna Honorable Gali da alkhairinsa suka bayyana ƙuru-ƙuru a idanuwan jama'a har suka lallaɓa munanan sharrinsa. Lokacin bankaɗo su yayi. Abin da ya bani mamaki kuma ya ɗaure min kai dakta, duk su ukun sanannu ne gurin jan gaba gaba a ayyukan alkhairi. Ashe shuɗayen macizai ne a cikin shuɗin ciyawa. Da yaddar Allah lokaci yayi da za su girbi abin da suka daɗe suna aikatawa. Dakta, da wannan Kamal ɗin za mu yi amfani gurin tona asirin mijinki in Allah ya yarda. Kamal, za ka iya tuna gidan da kake sauka da kayan maye idan ka zo nan Kaduna? Girgiza kai yayi alamun ba zai iya tunawa ba. Yallaɓai, ni fa wallahi ko su mutanen da kake maganar sun yi amfani da ni wurin lalata matasanmu wallahi na manta da su. Inda Allah ya takaita mana wahalar kafin in dawo hayyacina na sanar da su momi waɗanda nake yi wa aikin. In ban da haka ko duk wannan rayuwar da kuke faɗin na yi gani nake tamkar almara ko kuma mafarki ne na yi a cikin barci da ina farkawa na manta da shi. Zan iya gane gidan Yaya Abdul. Da sauri suka kalle ta da mamaki a fuskokinsu. Momi kam har sai da ta tambaye ta, ta ya aka yi kika sani Khadija? Momi, akwai ranar da za mu wuce na gan shi ya shiga cikin gidan da motarsa lokacin da yake muna tare da abokan aiki na, shi yasa ban tsaya ba. Ta girgiri wannan ƙaryar ta faɗa masu Momi. Ta san muddin ta faɗa musu gaskiyar abin da ya faru za ta sha faɗa da Momi. In ma ta ci sa'a bata mammare ta ba. Kamal ko murmushi ya kasa kasa yana satar kallonta. Tunda ta fara mishi gaskiyar abin da ya faru kwanakin baya, haka kawai yarinyar take mungun burge shi. Oke, komai zai zo mana da sauƙi tun da kin san gidan. Yanzu Kamal, wani buƙata ke gare ka wanda kake so mu cika maka a cikin kwanakin nan, domin dole mu bayyana ka a duniya a matsayin ɗan ta'adda Usha da muka sake kamawa a karo na biyu. Shiru yayi, idanuwansa suna ciccikowa da hawaye.
Idan so samu ne in ziyarci dangina da 'yan uwana ba a matsayin kamamme ba. An gama, ka shirya, gobe da yamma za mu shiga Kano don ka gana da 'yan uwanka. Ranta ya yi mugun ɓaci da yadda take ta kiran shi a waya bai ɗauka ba. Ta sake kallon Fatima da take kwance a sankama kamar gawa. Wasu zafafan hawaye ne suka sake zubo mata da ta tuno bayanin da likita ya yi mata ɗazu. Hajiya, ku yi haƙuri, mun ɓata duk taimakon da ya kamata, amma sai haƙuri domin an riga an yi mata fyaɗe. Da sauri ta kawar da kanta, wai sabbin hawayen suna sake gangarowa daga idanuwanta. Tun lokacin da mai gadi ya sanar da su a rikice ga Fatima kwance cikin mota, ta ji hankalinta ya ɗugunzuma. A kallon farko da ta yi mata, ta yi hasashen abin da ya faru. Wasu marasa imanin sun riga sun keta alfarmar yarta, amma a yanzu da ta sake jin tabbacin zancen a bakin likita, sai ta ji hankalinta har ya faɗa zaɗa gunzuma. Miyagun ƙwayoyi suka shayar da ita kafin faruwar komai, shi yasa har yanzu bata dawo hayyacinta ba. Amma in Allah ya yarda za ta dawo hankalinta nan ba da jimawa ba. Bayanin da likita ya yi mata kenan da tattausan lafizza, sannan ya sallame ta daga ofis ɗin. Ko da ta nemi ganin Fatima, ya ce ba matsala, za ta iya shiga ta ganta, amma kar ta yi hayaniya sosai. Tun shiganta cikin ɗakin ta ga halin da take ciki, ta ɗauki tsawon lokaci tana kuka. Daga bisani ta lalubo lambar Honorable ta danna mishi kira. Ta kira wajen sau biyar bai ɗauka ba, a yanzu ta sake danna kiran lambarsa a karo na shida. Wai dan Allah Hajiya, wannan wani irin masifaffen naci ne? Tun da kika kira ɗaya biyu ban ɗauka ba, ba sai ki haƙura ba. Dakata Alhaji, ta katse shi cikin tsawa da muryar ta mai rawa, har lokacin hawaye bai daina zuba a idanuwanta ba. Ba masifaffen naci ne yasa nake ta kiran ka ba, na kira ka ne don in sanar da kai ibtila'in da ya afka maka. Amma na san ba lallai ne ka damu ba, tunda abu ne da na daɗe da faɗa maka, ko bai faru a yanzu ba zai faru a gaba cikin zuri'arka. Allah ya sani ban kasance mazinaciya ba Alhaji, amma jarabtar da Allah ya yi min na auren miji irin ka shi yasa zuri'ata suke ta girba abin da ka shuka da hannunka. Daga can ɓangaren kirjinsa ne ya buga dam. Da hanzari ya sauka daga kan baiwar Allah mahaukaciya da take a ɗaure jikin gado, muryar na rawa yake tambayar ta. Hajiya, mai yake ƙoƙarin faɗa min? Fatima da ka ɗauki kulawar duniya ka ɗora a kanta, har ka zuba mata masu gadi saboda sharrin samarin zamani. To a yau wai sun samu nasarar yi mata fyaɗe. Fyaɗe Hajiya? Ya tambaye ta da ƙarfi kamar mahaukaci sabon kamu. Ƙwarai kuwa fyaɗe Alhaji, idan a yanzu haka na mamuna asibiti ba ta a cikin hayyacinta saboda kayan mayen da ta sha. In taƙaice maka zance, har wankin ciki likitoci suka yi mata saboda tsoron kar ta ɗauki ciki. Wani mugun ihu da ya kurma mata a wayarta, sauri ta sauke wayar a kunnenta ta kashe gaba ɗaya. Hawaye ta ci gaba da yi a hankali, tana jin tsanar mijinta yana cika zuciyarta. Daga can ɓangaren sa kuwa kuka ya fashe da shi ya zube jagab a gefen gadon. Ita kuwa baiwar Allah mahaukaciya sai ta fashe da dariya kamar ta san me aka faɗa mishi a wayar. Dariya ta ci gaba da babbakawa wanda ke ƙara tabbatar da kwakwalwarta ta motsi. Kallon ta kawai yayi shiru, sai kuma ya fara mai da kayan jikinsa da yayi watsi da su a tsakar ɗakin, yana shashshekar kuka. Yana kuka tana ƙyalƙyala dariya. A haka ya bace daga ɗakin yana kwala kiran sunan direbansa. Tashin hankalin da yake ciki yasa ya manta ƙarfe 8 na dare har ta gota a lokacin. A haka suka kama hanyar Kano shi da direba da rakiyar kila. Kamaluddin, yanzu kai ne haka Kamal, ina ka shiga duk tsawon lokacin nan baka dawo gare mu ba Kamal? Kanin mahaifiyarsa kawu Mustapha ne yake faɗin haka cikin kuka da tashin hankali. Kusan duk wasu manya daga cikin danginsu da makwabta sun hada a cikin gidan saboda labarin dawowarsa da ya kara da unguwar cikin kankanin lokaci. Da sun zo kuma sai su yi turus saboda a murya ce kawai yake a wancan Kamal ɗin da suka sani. A siffar jiki kuwa gaba ɗaya ya canza. Shi yasa sai da kyar suka gamsu i tabbas fa shine Kamal ɗin da suka rasa tsawon lokaci. Bayan tambayoyi da suka yi masa akan rayuwarsa ta baya, gani suke kamar wani ne ya zo zai yaudare su da cewar shine Kamaluddin. Sai da suka ga duk wanda ya shigo zai daga kai ya kira cikakken sunan shi sannan ya gaishe shi a ladabce, yasa suka ƙara yarda tabbas shine. Duk sun damu ya ba su tarihin inda ya shiga tsawon shekarun nan bai waiwayo danginsa ba. Mu kam dai tunan mun daɗe da fitar daren zaka dawo gare mu. Abin da yasa ba mu yarda ka rasu ba kamar yadda 'yan unguwa suke cewa, Malam Mamuda ya yi istikara ya tabbatar mana kana, kuma duk lokacin da muka sake tambayar sa amsa ɗaya yake ba mu, ita ce kana raye, lokacin dawowar ka gida ne bai yi ba. Wani mahaifinsa ne yake masa wannan bayanin, muryarsa a sanyaye, duk da girmansa da shekarunsa sai share hawaye yake yi. Tun bayan batan Kamal ɗin yake tuhumar kansa da sakaci da zumunci da wulaƙanta iyalan ƙanin shi mai ƙaunar shi, wanda yana da tabbacin idan shi ne ya mutu duk tsananin talauci mahaifin Kamal ba zai bar iyalinsa su tagayyara haka ba. Shi yasa duk tsawon lokacin nan bai taɓa gajiya gurin Roƙon Allah ya dawo da Kamal gida lafiya ba, ko zai samu ya gyara kuskuren shi kar ya mutu Allah ya tuhume shi akan sakaci da zumunci. Rashin ƙarfi da takaicin da muke fama da shi yasa tunda muka haɗa 'yan kuɗi muka ba da cigiyar ka a gidan rediyo na wata ɗaya ba mu sake ba da cigiyar ka ba, kuma duk sanda muka kira wayar ka san baya shiga. Tabbacin da Malam Mamuda ya ba mu na cewar kana raye sa muka kulle gidanku ba tare da mun taɓa komai a ciki ba, sai dai lokaci bayan lokaci mu zagayo a duba lafiyar gidan. Kawo Mustapha ne ya faɗa hakan, shi ma yana goge kwalla. A hankali kuma cikin natsuwa kamar ya gyara zamansa akan babbar tabarmar da aka shimfiɗa masa shi da Dakta da Abdul da Khadija da tana ce ita sai ta bi su. Da Momi ta ce ba za a je da ita ba, ta shige ciki tana kuka. Da ƙyar Kamal ya rarrashi Momi ta bari aka taho da ita. Bai ɓoye masa komai ba daga tarihin rayuwar da ya gudanar bayan rabuwarsa da gida. Kafin ya kai ƙarshe manya da yaransa kuka suke kashirɓin. Ciyaman ya sha tsinuwa kwando-kwando da fatan saukar ibtila'i a cikin rayuwarsa kala-kala. Daga bisani kuma suka karke da addu'ar fatan alkhairi ga Momi da yaranta da kuma Abdul da ya yi alkawarin zai tsaya wa Kamal ɗin don wanke munanan laifukansa a idanun duniya. Wani kam yanzu ina ciyaman yake ne? Ya ci takarar ɗan majalisar da yake nema kuwa? Kamal ya tambaya bayan sun nutsa da koke-koken da suke yi. Ai ciyaman Sumaila Likkafa ta ci gaba. Yanzu fa shi yana Abuja ya zama sanata tun kafin hawan gwamna Kabiru da yake mutumin sa ne. Kuma mutane suna son shi saboda ƙoƙarin ayyukan alkhairin da yake yi a fili. Gwamnan ya ba shi shawarar madadin ɗan majalisar jiha ya nemi sanata, kuma cikin ikon Allah ya ba shi nasara. Amma da yardar Allah sai ya gamu da masifa da bala'i akan abin da ya aikata maka. Sanata Sumaila kace? Abdul ya tambaya da sauri. Yi kware ko yaro, sunan shi kenan Sumaila. Ka san shi ne? Bai amsa ba sai bayar sai ya ɗauko yi sacin Sanato Sumaila ɗan ƙasa. Cikin kankanin lokaci tarihin shi ya bayyana da kuma hotunansa daga ƙasa. Zomin ɗin hoton ya yi ya miƙa ga Mustapha ya ce shi ne wannan? Ƙwarai ko shi ne baƙin azzalumin wanda tarin alkhairinsa suka ɓoye munanan ayyukansa da yake yi a ɓoye. Da matuƙar mamaki a fuska da muryarsa ya karɓi wayar ya sake miƙa wa Kamal. Wannan shine ciyaman ɗin da yaron sai yi wa ƙanwar ka fyaɗe? Gida kai kawai ya iya yi alamun eh shine. Dan ganin hotonsa ya sake tada mishi ƙullatan da ya yi wa ciyaman ɗin. Abdul, lafiya kuwa? Momi ta tambaye shi dan ganin lokaci ɗaya ya shiga wani yanayi mai kama da na ruɗani. Iko sai Allah, dakta. Wannan ciyaman ɗin fa ba kowa ba ne face wanda Usha ya zama mishi dilar miyagun ƙwayoyi. A taƙaice ciyaman shine Honorable Sumaila. Lallai Kamal, fansar ka guda biyu ne akan wannan mutumin. Jikin Kamal har wani tsuma yake yi da ya ji bayanin Abdul. Ina ma Allah zai haɗa shi da Honorable a daidai wannan lokacin. Wato dai ciyaman ya yi nasara a kansa kenan tunda har ya samu damar mai da shi babban ɗan ta'adda a idanun duniya. Lallai ya yi nasara a kansa a karo na biyu, amma in Allah ya yarda lokacin da zai karya alƙadarinsa gaba ɗaya ya yi. Irin maganganun da yake ta jiyowa yana tashi sama-sama daga ɗakin da yake jikin inda yake ɗaure ya sa hankalinsa ya mungun ɗagun zama. Sake kasa kunne yi sosai don ya fahimci akan shine tabbas suke magana. Tsawon one month muna ciyar da shi mu bashi magani, ba don komai ba ne sai don wannan lokacin da muke jira. Don haka ban ga amfanin a yanzu kuma mu ce a sake barin shi ba. Amfanin me yake mana da har za mu sake barin shi? Ya ji sauƙin da idan muka sadaukar da shi ga Jujuba ba zai ce mun bashi mara lafiya ba. Don haka wannan maganar a bar ta kawai. Jibi za mu yanka shi mu ba Jujuba jinin shi ya sha. Hawaye ne suka gangaro daga idanuwan shi, hannu da kafafuwan shi ya kalla, ya ga mungun ɗaurin da suka yi masa ba mai kwancewa cikin sauƙi ba ne. A daidai lokacin da yake wannan tunane-tunane, ɗaya daga cikin mutanen da suke maganar ya leƙo, ya kalle shi sama da ƙasa tsawon mintuna sannan ya koma cikin ɗakin. Shi kenan, shi ɗin za mu sadaukar, na ga tabbas ya ƙara jin sauƙi sosai. Jujuba zai yi farin ciki da shan jinin kamar sa, amma kafin ranar mu ci gaba da ciyar da shi kyakkyawan abinci don ya sake ƙoshi sosai. Da wannan maganar suka samu matsayar sadaukar da jinin guru ga gunkin da suke bautawa mai suna Jujuba. Tun daga wancan lokacin da suka samu hatsari da motar da suka ɗauko Usha ɗin, shi bai faɗa ko ina ba sai ƙofar gidan Gali. Gali mutum ne mai sauƙin mu'amala da mutane, kuma yana rayuwarsa ne tsakanin musulmi kuma Hausawa. Halin kirkin sai sa mutane suke ƙaunarsa duk da bambancin addinin da Yake a tsakaninsu. Da yawan mutane sun ɗauka Gali mabiyin addinin Kirista ne, saboda duk ranar Lahadi yake ɗaukar wanka ya tafi gurin bautarsu. Amma kuma a zahirin gaskiya ba haka ba ne, Gali mabiyin addinin gunki Jujuba ne, wanda suke ɗaukar shi da matuƙar girma da daraja kamar shi ya halicce su. To mai saurare.